ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على هداه واقتفى أثره إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin kowa da komai, wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan birni ta tarayya, birnin Abuja. Wato wannan farin ciki, kamar yadda shugaban majalisar malamai ta birnin Abuja ya faɗa, yau kowane musulmi yana cikin farin ciki. Wannan wurin, wato Allah ya gafarta wa Sheikh Ismail Idris rahimahullah. Wannan tafiya ta ƙungiyar Izala, wato tafiya ce ta zarata, tafiya ce ta mazaje. Wallahi lokacin da aka fara assasa wannan wurin, an zo, mun zo wajen lancin, mun ga wurin, mun ga yadda wurin muna ganin sa jeji jeji, gefe gefe. Amma kafin aiki ya kammalu, da muka zo muna shiga muna cewa anya nan hanyar ne, saboda duk wuri ya cika da gine-gine, masha Allah. Kuma da muka zo muka ga wurin, ko a Saudiya wannan masallacin albarka. Wannan kuma jajircewa da kuma azima irin na malam. Wato idan mutum ba zai iya ɗaukan karar ba, ba zai iya yi aiki ba. Allah maɗaukake ce, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Go.
فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Idan ka yi azama a cikin aikin da za ka yi, bayan ka yadda ka ce tabbatar da wannan abin gaskiya ne, to kada ka waiwayi mutane, su waye za su raka ni, waye zai taimaka min? Fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, Allah shi zai isar maka. Malam, wato wannan aikin har yanzu kana ci gaba da koya mana ne mu ƙara azima. In uwa, kar mu gajiya, kar mu kasa, kar mu nuna cewa waye yake bayana, wa zai tallafa min. Idan ka riƙe Allah, Allah ya isar maka. Duk wanda Allah yake tare da shi ya gama samun komai, wanda ya bar Allah kuma ya gama taɓewa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Marigayi a Sheikh Ismail Idris da ya assasa wannan ƙungiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kai ladan duk wanda ya saurari wa'azin sunna kabarinsa. Malam lokacin da ake tsoro ne ya tsaya ya jajirce. Yau wannan sunna ta shiga ko ina a duniya. Dalilin me? Dalilin rashin tsoro da kuma sadaukarwa. To ana so mu ma mu sadaukar. Sannan abin da nake so in yi tsokaci, 'yan uwa musulmai, halin da muke ciki a wannan ƙasa na kuncin rayuwa ko tsadan kaya, duk wani abin da zai faru, musulmi wanda ya san Allah na farko tukun, mu san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wato Allah Maɗaukakin Sarki farkon lokacin da ya halicci alkalami, ya ce da alkalami rubuta. Alkalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce rubuta abin da zai kasance har a tashin kiyama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa kataballahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 alf sana. Allah ya riga ya rubuta abin da ya kaddara wa halittu zai faru kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Saboda haka duk musulmi mai tauhidi, duk abin da yake faruwa, komin girmansa komin kankantansa, a wajen Allah ɗaya ne. Kada ka ce wannan abu babba ne, yana da nauyi wajen Allah.
Wannan mai sauƙi ne, yana da sauƙi wajen Allah. Wallahi dukkan su ɗaya ne, kamar yadda ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah madaukake ce halittanku da kuma a sake tayar da ku bayan kun mutu kamar halittan rai guda ne. A halicci rai guda, a kashe shi, a tada shi ne. Me yasa? Saboda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala shine bainal kafi wan nun, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Saboda haka mumini ya yi imanin cewa duk abin da zai kasance, na farko Allah ya sani, na biyu Allah ya kaddara, na uku da mashi'arsa ne abin ke kasancewa, ba abin da ke buya gare shi. Saboda haka a halin da ake ciki, da yawa suna korafi, mu 'yan Najeriya bakinmu ba birki, muna faɗin abin da muka so, muna ɗaurawa wanda muke so, muna kuɓutar da wanda muka so kuɓutar da shi. Amma abin da ake so ga mumini wanda ya yarda da Allah shine halicce shi, Allah shine ke arzuta shi, ya yarda cewa Allah ya kaddara mana irin wannan yanayin. Kuma ba kanmu aka fara ba. Shin annabawan Allah ba su shiga kunci ba ne? Mu duba kisar Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya tashi har Fir'auna ya nemi a ya kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi, ya je Allah ya aiko shi da manzanci, ya zo ya isar da saƙon Allah, ya idar har lokacin da Allah ya so ya karɓi ran shi sannan ya mutu, amma Fir'auna bai iya kashe shi ba. Me yasa? Saboda Allah ya ba shi kariya. Haka idan muka duba kisar Annabi Yusuf alaihi salam, mu duba kissarsa a cikin Suratu Yusuf, yadda aka je aka jefa shi a rijiya, bai mutu ba, an kai shi ya shiga bauta, bai mutu ba, amma sai da Allah ya kure masa inda ya so ya kai masa kafin ya mutu ya koma ga Allah. Saboda haka wajibinmu shine mu yadda irin wannan abun da yake faruwa na kuncin rayuwa kaddara ce daga Allah. Amma na farko, wa ma asabakum min musibatin.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah madaukake ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Duk wani abin da zai same ku na wata musiba, dalilin abin da hannayenku suka gabatar ne, kuma da yawa Allah yana yafewa. Allah yana da rahama, yana da tausayi, yana da haƙuri. Mu duba annabawa da Allah ya halakar da al'ummunsu, ɗaiɗaikun annabawa idan ka ɗauka kowanne wanda Allah ya halakar da al'ummarsa, za ka tara an halakar da al'umman ne dalilin zunubi guda. Mutanen da suka tauye mudu, dalilin tauye mudu aka halaka su. Masu tare hanya, don tare hanya aka halaka su. Masu sihiri an halakar da su dalilin sihirinsu. Masu luwaɗi an halakar da su dalilin luwaɗinsu. Menene ba a yi a wannan ƙasa ta Nigeria? Luwaɗin ne ba a yi? Luwaɗi mai can ake yi, ma'ana mai can ka ɗauka kanana ne suke yi, har sama za ka tarar akwai mai yi. Yau za a kama mai shi an kai shi, sai a ce a sako shi, kuma ba a isa a riƙe shi ba. Ya zama abin neman kuɗi, ya zama abin burgewa, har mace da namiji da namiji za su haɗu wai za su yi bikin ɗaura aure tsakaninsu. Sau nawa suke taruwa a ƙasar nan 'yan sanda suke tarwatsa su? Mata suna maɗigo, suna auren junansu, an sani ana yi. Tauye mudu da sikeli, an sani ana yi. Yau za ka sayi kayan gini, in ka ce birkila ya je ya sayo kaya, zai yi wa mai kaya waya ya ƙara farashin. Kai ka aika kuɗi, sai ya je ya karbo kamashinsa. Makanikai sai tauye kayan gyara suke yi, a sa maka mara kyawu. Ta ko ina zalunci. Yau ba za ka iya ka sa wayan ka caji a masallaci ba, kana juya baya sai an ɗauke. Ana sa gawa cikin kabari, ana sa gawa cikin kabari, wani ya riƙe gawan sai ya ji an taɓa aljihunsa, gashi yana ji yana gani, sai da ya riƙe gawan aka cire wayansa aka tafi da shi. A makabarta inda ya kamata mu ji wa'azi, Annabi ya ce ku ziyarci kabari don ku tuna da mutuwa, ana riƙe da gawa zai cire waya. Akan hanya 'yan fashi za su tare su yi harbi, mutum jina-jina cikin jini, a sa hannu a caji aljihunsa a cire. Wannan duk yana faruwa cikin wannan ƙasa. Iyaye butulcewa iyaye, abin nan, 'ya'ya butulcewa iyayensu, ya kai 'ya'ya suna sayar da iyayensu, suna kashe 'ya'yansu, iyayensu don me? Don su yi kuɗi. Maza wasu suna kashe matansu don su yi tsafi. Duk wata barna, duk wata ƙazanta akwai ta a cikin Nigeria.
Har yanzu amma muna tafiya lafiya, muna kwanta lafiya, mu tashi lafiya, albarkacin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kar Allah ya halakar da wannan al'umma kamar yadda ya halakar da al'umman da suka shuɗe. To wani gata muke da shi a wajen Allah da Allah zai mana mai daɗi bayan muna yaƙarsa da zunubi? Akwai wata dangantaka tsakaninmu da Allah ne? Dangantaka guda ɗaya ce, ita ce dangantaka ubudiyya. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi darajar mu a wajen Allah mai jin tsoron Allah. Yawan mu wallahi ba komai ba ne a wajen Allah. Mu bar ganin Allah ya saurara mana, muna abin da muke so. Nawa ba sa yin sallah? Nawa ba sa yin sallah cikin 'ya'yan musulmai? Allah ya yawa da su. Wani sai Juma'a yake zuwa, wani sai ya haɗa gaba ɗaya zai yi. Zalunci iri-iri. Mutum ya mutu, gratuitinsa an cinye, fashe-fashe, barna iri-iri. Meye maganin? Shine idan aka jarrabe mu da irin wannan musiba, mu tuna mu masu zunubi ne, muna da Ubangiji wanda zai yi fishi daga zunubi kuma zai yafe idan aka tuba zuwa gare shi. Mu tuba daga zunuban da muke aikatawa, mu ƙara godewa Allah. Wallahi har yanzu muna cikin ni'ima, har yanzu muna cikin jin daɗi, har yanzu muna cikin walwala, amma kar lokaci ya kure. Idan Allah ya yi fishi, to ba mai mayar da shi, subhanahu wa ta'ala. Muna tsoron, muna roƙon Allah kar fishinsa ya tabbata a kanmu. Allah ya kare mu da kariyarsa. Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Allah ya komar da mu zuwa gare shi. Akwai wata nasiha da wani ɗan uwa yayi bayan mun yi sallar Juma'a jiya, yayi maganan nan ta ratsa jikina. Ita ce ba wai mu dinga cewa Allah ya gafarta mana ko wannan ba, a mu yi addu'a Allah ya ba mu azima, niyya kyakkyawa na barin abin da Allah bai ya so da kuma runguma abin da Allah yake so, domin wannan ba zai kasance ba sai da datarwa Allah. Muna roƙon Allah ya datar da mu ga sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi ranmu muna aiki akan sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya arzuta mu da ikhlasi. Wannan masallaci da aka yi shine na farkon sa wannan cibiya ta gwamnatin tarayya ta ƙasa. Allah ya kawo mana na biyunsa, Allah ya kawo mana na ukunsa, Allah ya sa kuma malam ya zama yana witnessing din wannan din har iya rayuwarsa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر من نصر الدين، وألف كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.